Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ku yi maza ku je ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatar da bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu.
Sharhin Izzar So kashi na 65 da kuma na 66. Masu saurare, ku gyara zama domin jin wasu abubuwa da ba ku sani ba a dangane da wato wannan shiri na Izzar So da kuma yanda na 66 zai kasance. Kafin mu tsunduma cikin kawo muku sharhin, kamar yadda muka yi shura wajen kawo muku sharhi, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa idan ba ku taɓa yin hakan ba. Domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu akwai shi da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken sharhin. Masu saurare, makallata shirin Izzar So, babu shakka mun san cewa abin ya burge ku duba da yadda kuka kalli kashi na 65 a jiya, inda kuka ga wato yanda wato ta kaya tsakanin wato Hajiya Nafisa da kuma ƙanwata Hajara, inda Hajiya Nafisa ta ɗauki hannu ta kwaɗawa wato Hajara mari, ita ma kuma ta ɗauki hannu ta kwaɗa mata mari tare da gaya mata maganganu zafafa waɗanda wato kowaye ya ji ya san cewa wato Hajara ta fusata ita ma. Kamar yadda ta gaya mata cewa yadda take takama da cewa ita 'yar Matawalle ce, to ita ma 'yarsa ce. Dukkan wani abu da take takama da shi take tunanin cewa mahaifinsu zai iya yi mata, to fa ita ma mahaifinta zai iya mata. Idan 'ya ce ita, ita ma 'ya ce, dukkansu 'ya'ya ne, ita ba baiwa ba ce ba. Kuma haka zalika takamar da take yi na cewa ita ma'aikaciya ce a wannan ma'aikata, Hajara ta ce ita ma za ta zama ma'aikata, za ta kaɗe takaddunta kuma ta miƙo su izuwa ga mai girma Matawalle domin a bata aiki. Masu saurare, mun san ba ku sani ba cewa Hajara ta yi karatu sosai wanda zurfin karatunta ma ya cancanci a bata aiki a wannan ma'aikata ta Matawalle. Mun san ba ku san me Hajiya Nafisa ta karanta ba a karatunta na boko, sannan kuma haka zalika ita Hajara ta karanci abin da ya danganci harkar hulɗa da jama'a na kamfanonuwa ma. Iliminta ya danganci dukkan wato abubuwa da suka danganci kasuwanci na kamfani. Kaga kenan anan za mu iya cewa wato Hajara tana dab da ɗare kujerar da tafi ta Hajiya Nafisa ma wato a cikin wannan ma'aikata. Kuma haka zalika kun ga yanda wato Umar Hashim wato ransa ya ɓaci wato a dangane da yanda ya ringa gaya wa Hajara magana ta ƙiji. Duba da yanda shi Umar Hashim marin daida wato Hajara ta yi wa Hajiya Nafisa ya burge shi, amma kuma sai dai kuma lokacin da ta fusata ta ce ba ta ba cikin ofis ɗin nan ba, da lokacin da ya mata umarni ta fita ya zo ya same ta akan cewa zai kai ta gida, ta ƙi amincewa. Shin menene makasudin da ya sanya wato Hajara ta ƙi fita daga wannan ma'aikata? Wato da tana so ta wanke wa Hajiya Nafisa wannan girman kai nata. Kuma haka zalika masu saurare, mun san ba ku ga fitar Hajara daga cikin ma'aikata ba. Shin menene zai faru a ƙin fitarta daga wannan ma'aikata? Shin Hajara ta zauna ne har sai lokacin da Hajiya Nafisa ta fito daga ofis ta takale ta da faɗa ne, ko kuma a'a ta tsaya ne lallai a motar Hajiya Nafisa za ta koma? Hajara za ta iya yin wannan tunani na cewar lallai a motar Hajiya Nafisa za ta koma, duk masifarta sai ta shiga motar ta tafi. Kuma haka zalika abin da yake ɗaurewa mutane kai shine yaya Hajiya Nafisa take mata takama akan cewar wato Arzikin mahaifinta ne bayan ita ma mahaifinta ne. Tabbas wato Hajiya Nafisa tana yi wa Hajara taƙama, amma kuma ƙarshenta ya zo. Hajara za ta samu aiki a ma'aikatar Matawalle, kuma kazalika mota dai da ita Hajiya Nafisa take taƙama da ita, to shi ma mai girma Matawalle zai saiwa wato Hajara mota. Ita ma Hajiya Nafisa da kuke ji da takamata, mai girma Matawalle ne ya sai mata mota. Ita Hajiya Nafisa mai girma Matawalle ne ya sai mata mota. Don haka Hajara ita ma mai girma Matawalle zai ɗauki aiki ya bata, haka zalika kuma zai bata mota mai kyau. Shi kansa mai girma Matawalle bai san cewa ‘yarsa Hajara ta yi wannan karatu ba, ya san dai cewa a kalamanta tana da hankali. Hajara ta yi ilimin addini kuma kazalika ta yi ilimin boko. Babu shakka idan ta ɗauki takardunta ta ba mai girma Matawalle, zance ya ƙare. An tashi, dole ne mai girma Matawalle zai ba ta wani aiki gagarumi wanda Hajiya Nafisa sai ta yi baƙin ciki a cikin wannan kamfani. Sannan kuma masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, Umar Hashim ana ta tunanin cewa shi ne ɗan mai girma Matawalle, kuma hujjoji sun ƙara bayyana cewa shi ɗa ne ga mai girma Matawalle. Dalili kuwa shi ne budurwar Umar Hashim wato Karima, idan ba ku manta ba, ta yi masa wata magana cewa tabbas da ahalin gidan Matawalle ne shi ba za a yi mamaki ba, duba da yanda yake da kafiya shi ma, inda ya ce Hajara ta kafe ita ma, haka zalika ba za ta sauka nan take ba. Ita ma Hajiya Nafisa idan ta kafe akan abu ba ta sauka nan take. Wannan ne ya sanya wato babu shakka hujja ta bayyana cewa ƙarara Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, kawai dai gaskiya ake jira ta bayyana. Sai dai kuma har yanzu wato yunƙurin nan na Hajiya Sara na bayyanar da ɗan ƙarya ga wato mai girma Matawalle yana nan yana tabbata. Domin kuwa a halin yanzu, kamar yadda muka bayyana muku, ɗan ƙarya na mai girma Matawalle yana shirin shigowa, kuma mun gaya muku za ku yi mamakin wanda zai fito a wato ɗan mai girma Matawalle na ƙarya. Mun kawo muku wani bidiyo kamar yadda wato Hajiya Sara ta bayyana a shafinta na wato Instagram, inda ta bayyana su suna tafiya da ita da daraktan shirin na Izzar So wato Nura Mustapha Waye da kuma Karima da kuma wato wanda kuka fi sani da Presdo na cikin shirin Labarina. To a halin yanzu Presdo na cikin shirin Labarina, masu sauraron muku, mu ne muku albishir da shigowarsa cikin shirin wato Labarina, cikin shirin Izzar So. Sai dai kuma za ku yi ta tunanin, to shi Presdo a me zai zo a cikin wato shirin nan na Izzar So? Zai zo ne a saurayin ɗaya daga cikin wato 'ya'yan Matawalle? Zai zo ne ya ce yana son Hajara, ko kuma a'a zai zo ne a mazaunin saurayin ita Hajiya Nafisa? A'a, masu sauraron mu, Presdo shine wanda zai zo a ɗan ƙarya na mai girma Matawalle da Hajiya Sara take yunƙurin kawowa. Kamar yadda kuka gani, babu shakka ana ta ƙoƙari wato wajen a kintsa yadda za a yi wato Malam Hamza duk yadda za a iya kawo wannan ɗa wato a zamanin shi ne ɗan Matawalle da ya ɓata. Abin da ya sa matar Malam Hamza kenan ta koma ta mai mubaya'a, ta nuna cewa duk abin da ta yi kuskure ta yi, domin kuwa ta gane gaskiya. Abin da ya sa aka yi masa haka domin tunaninsa ya kauce, duk shirin da aka kullo ba zai taɓa ɗauka cewa su matarsa da ƙanwarsa ne suka yi wannan shiri ba. A halin yanzu a Izzar So kashi na 66 za ku ga yanda za a je a ƙirƙiri wato ita wannan tsangaya ta ƙarya, kuma a samo malami na ƙarya a kawo wa Malam Hamza, kuma a ce masa wannan wato shine babban hadimin wato Malam Inuwa wanda ka ba wa ɗansa, wato yanzu haka an ji kana neman sa baka same shi ba. Don haka Malam Inuwa Ya mutu, ni ya danƙawa wato dukkan wasu ragamomin al'amura a hannuna na wannan ɗa na Matawalle. Kaga kenan Malam Hamza bai isa ya ce ba haka bane ba, kuma bai isa ya gane wato gaskiya akan wannan lamari ba har sai lokacin da Malam Inuwa ya bayyana. Kuma har yanzu Malam Inuwa ba a san inda yake ba, amma kuma wannan shiri na wato Hajiya Sara za ku gani shin yanda zai kasance. Wannan Firzo na cikin shirin Labarina shine zai fito a ɗan ƙarya ga wato mai girma Matawalle, kuma za a kawo shi. Kuma kowa dai ya san halin Firzo a cikin shirin Labari Na, to gashi ya shigo a cikin shirin Izzar So. Shin wannan halayya tasa da yake ta rashin mutunci a cikin shirin Labari Na ita zai yi a cikin shirin Izzar So? Tabbas masu sauraronmu, mun san za ku so ku ga yanda wannan shiri zai kaya. Ku ci gaba da bibiyar wannan shiri na Izzar So domin ganin yadda rigima take kasancewa. Masu sauraronmu, shin me za ku ce a dangane da wannan wato sharhi da muka kawo muku na shirin Izzar So ɗin kashi na 66, kamar yadda muka ɗan shafo muku kashi na 65, muka ɗan labarta muku abubuwan da suka faru? Babu shakka masu saurare, mun san yanzu haka kuna ta tunanin yanda wato wannan shiri na Izzar So kashi na 66 wato zai kasance, duba da yanda rigima ta gangamo, ran wato Hajar ɗayar Matawalle ya ɓaci, ran Hajiya Nafisa ya ɓaci, domin kuwa har ƙaramar hauka take, ko kuma ma mu ce babbar hauka a halin yanzu, domin kuwa tana ganin yanda za ta ɓullo wa lamarin, wato domin ta san in dai maganar marinta ya fita babbar ma'aikata, babu shakka.